Sallallahu alaihi wa sallam wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga cikin abin da Allah ya sanya ku ku zanto wato ainihin halifofi a kansa, ababan shugabantarwa don ku yi tasarrufi irin yadda Allah ke so, ba irin yadda ku kuke so ba, irin yadda ya nuna muku, irin yadda ya fuskantar da ku. Fallazina amanu minkum, waɗanda suka yi imanin cikin ku, wa anfaqu, kuma suka ciyar da dukiyoyinsu, lahum ajrun kabir, to irin wannan suna da lada mai girma a wajen Allah. Da suna ji kun yi kabbara, shi sana ƙyale ko kare kabbara tukuna sai in dawo. Wato ayar cewa Ubangiji ta'ala ya daidaita akan al'arshi, kaga ita ce ta bakwai daga cikin ayoyin da suka nuna haka cikin Alqur'ani. Ita ce ta ƙarshe, babu wata bayan daga nan kuma har mu soke Alqur'ani. Mun karanta ta farko cikin Suratul A'raf: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh, yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri, ala lahu al-khalq wal-amr, tabarakallahu rabbul alamin. Muka karanta ta biyu a wurin da ta zo a cikin Suratul Yunus kuma: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh, yudabbiru al-amra, ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi, dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu, afala tadhakkarun. Mu karanta ta uku a cikin Suratul Ra'd: Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma, yudabbiru al-amra, yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Sannan muka karanta wuri na huɗu cikin Suratul Taha: Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Sannan wuri na biyar kuma cikin Suratul Furqan: Alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh, Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Sannan wuri na shida kuma cikin Suratul Sajda. Sannan wuri na bakwai kuma a nan gurin. Ba tuna karanta ayoyin ba dai lokacin baya da tsawo sosai. Waɗannan ayoyi mun karanta su a baya, kuma kowa san ayoyin suna cikin Alqur'ani. Abin da ya rage wa mutumin da yake son gaskiya shine sai ya duba tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, karɓaɓɓe ne a wajen malaman sunna. Ya duba tafsirin Ibn Kathir, karɓaɓɓe ne a wajen malaman sunna. Ya duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, dan Malikiya ne, karɓaɓɓe ne kuma wajen malamai. Ya duba tafsiri na Fathul Qadir al-Jami' bayna fannay diraya wa riwaya min ilmi tafsir na abin nan al-Shawkani, karɓaɓɓe ne shi ma wajen malaman sunna. Ya duba Ma'alim Tanzil, ya duba dukkan littattafai na tafsiri da Ahlus sunna suka yi a da ko a yanzu, waɗanda suke karɓaɓɓe wajen malaman musulunci, ya ga yaya suka fassara aya, yadda muka yi ta faɗa a nan tsawon shekarun da muke faɗa, ko kuma yadda wato ainihin waɗanda suka faɗa mana suke faɗa. A can baya na karanto mana hadisai lokacin Suratul An'am, an fahimta ko? Na kuma karanto mana maganganun tabi'ai, na kuma karanto mana maganganun waɗansu malamai. Hadisan da na karanta a can baya bana son in maimaita su a yanzu, zan ɗauki waɗansu ne kawai guda uku. Akwai ɗaya ya mai don tunatarwa, akwai biyu su kuma yanzu ne zan faɗe su. Sannan kuma daga baya akwai maganganun sahabbai, sannan akwai maganganun tabi'ai, sannan akwai maganganun malamai a ƙarni guda ukun farko na musulunci ɗin nan dangane da dai ita wannan matsala da ake fice sai ku ce a kanta. Waɗansu ma suka yi littafi a kai, suka tsitsiro, suka zage ni da sauransu, waɗansu da Larabci, waɗansu da wani yaren daban. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Manzon Allah ce: ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahari. Mala'iku ke musayar aiki gare ku ko bayi dare da rana. Wa yajtami'una fi salati al-fajr wa salati al-asr, suna haɗuwa a lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar. Thumma ya'ruju ilayhi alladhina batu fikum, waɗanda suka yi ne a tare da ku illa asar tayi sai su hau sama ilaihi zuwa wurin Allah ta'ala. Fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, alhali ya fi su sanin da suke ciki. Sai ce: kaifa taraktum ibadi, a wani hali kuka baro bayina? Fa yaquluna, sai mala'iku su ce: atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Lokacin da muka je mun same su suna sallah dan da asuba muka je, yanzu da muka baro su ko mun baro su suna sallah dan yanzu da asar ne muka baro su. Kaga wannan hadisi na nuna Allah madaukakin sarki yana sama, kuma yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Hadisi na biyu daga Abu Huraira, ya ce manzon Allah ce: lamma qada Allahu al-khalqa, yayin da Allah ya halitta halittu gaba ɗaya, kataba fi kitabihi fa huwa indahu fawqa al-arsh, sai ya rubuta cikin wani littafin da a yanzu littafin yana wurin Allah a saman al'arsh. Me ya rubuta cikin littafin? Yace: inna rahmati sabaqat ghadabi, rahama fa ta riga ya fushi na. Shi yasa sai kai aikin sako, Ubangiji baya saurin kama ka da laifi, yana jiran ka tuba dan ya yafe maka, amma da kai aikin lada sai baka lada. Wa fi lafzin, a wani lafazi, inna Allaha kataba kitaban qabla an yakhluqa al-khalqa, Allah ya rubuta wani littafi. Wannan hadisi da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da waɗansu malaman sunna duk sun rawaito shi. Daga nan sai hadisi na uku, hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Manzon Allah ya tambaya Abu Dharr: atadri aina taghrubu hadhihi shams? Ranan da take za ta faɗi, ka san inda take zuwa ta faɗi? Abu Dharr ya ce: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon sa ne suka sani, ni kan ban sani ba. Qala, sai manzon Allah ce: fa innaha tadhhabu Tafiya take hatta tasjuda tahta al-arshi, hatta sai ta yi sujuda ƙarƙashin al-arshi, wa tasta'zinu, sannan kuma ta nemi izini ta sake dawowa. Al-arshi kuma yana ina? Yana sama. Wannan hadisi shi ma Bukhari ya rawaito shi. To kaga waɗannan hadisai da waɗansu masu ɗimbin yawa wanda waɗansu mun karanta, waɗansu mun karanta ba, su ne madogaran mu dan sun dace da abin da aya ta ce. Hadisi ya dace da aya. Sai sahabbai wanda su ne farkon wanda aka fara saukarwa wahayi. Umar dan Khattab ya ce wailul lidayyanil ard min dayyani sama'i. Azaba ta tabbata ga mai hukunci a sararin duniya, azabar da za ta zo masa daga wurin mai hukuncin da ke sama. Dayyanul sama'i shine Allah, dayyanul ardi shine dukkan wanda hukunci ke hannunsa yanzu, ko mulki ke hannunsa yanzu, ko dukkan jama'a ke hannunsa yanzu, ko gudanar da kotu kaza ke hannunsa. Idan yayi ba daidai ba, wailul lahu min dayyanus sama'i. Dayyanus sama'i shine Allah ta'ala. Yace yawma yalqawnahu, ranan da za su gamu da shi, illa man amara bil adli, sai fa wanda ya umarni da adalci, fa qada bil haqqi, yayi hukunci da gaskiya, wa lam yaqdi ala hawan, bai hukunci kan son zuciya ba, wala ala qaraba, bai hukunci ba dan cewa wani makusanci na ne ya bashi wani abu, wala ala raghabatin wala ala rahab, bai hukunci dan kwaɗayin wani abu ba, bai hukunci dan jin tsoron wani abu ba, ya kalli gaskiya. Wa ja'ala kitaballahi mir'atan bayna ainihi, mai mulkin da zai sanya littafin Allah ya zanto shine mir'at, madubi a gaban idansa. Wannan Imamu Darimi ya rawaito da sanadi sahihi. Umar dan Khattab ya tabbatar cewa Ubangiji ta'ala yana sama. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, ya ce al-arshu fawqa al-ma, al-arshin Allah yana saman ruwa. Wannan ko aya ce ta Alqur'ani. Wa kana arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa la in qulta innakum mab'uthun min ba'd al-maut la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Yace wallahu fawqa al-arsh, Allah kuma yana kan al-arsh, la yakhfa alayhi shay'un min a'malikum, ba abin da yake koyuwa gare shi na ayyukanku. Wannan magana ta Abdullahi dan Mas'ud, Imam al-Baihaqi ya rawaito da Imam Tabarani da Imam al-Lalaka'i a cikin littafinsa. Na uku, maganar Ummu na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, mata a gidan Annabi kuma yar fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yar gaban goshin Annabi, tace waimullahi, ina rantsuwa da Allah, inni la akhsha law kuntu uridu qatlahu, ina jin tsoro inda a ce na so in kashe shi, tana nufin Usman dan Affan, la qataltuhu, da na kashe shi. Tace walakin alima Allah fawqa arshihi anni lam uhibba qatlahu, Allah ya sani tun akan al'arshin sa inda yake, ya san cewa ban yi nufin in kashe Usman. Wasu ne suka tuhumce ta tayi nufin kashe Usman, ta rantsi tace Allah ya sani akan al'arshin sa ban yi nufin kashe Usman dan Affan ba. Wannan magana ta Ummu na Aisha, Imam Darimi ya rawaito kuma da sanadi sahihi. To kaga wannan sahabbai kenan, an gane ko? Sai waɗansu daga cikin tabi'ai, akwai Malik ibn Dinar, ya kasance yana faɗa almajiransa, kudu ku ɗauko alqur'ani. Idan sun ɗauko, fa yaqra'u, sai ya ci gaba da karanta, su kuma suna duba, shi kuma yana karantawa da tilawarsa. Thumma yaqulu, in ya karanta ya karanta, sai ya ce da su, isma'u ila qawli sadiqi min fawqi arshi, ku saurari faɗin mai gaskiya daga saman al'arshinsa. Wa kenan? Allah madaukakin sarki. Wannan magana Abu Nu'aym ya rawaito ta a cikin littafin Hilyatul Awliya da sanadi sahihi. Daga nan sai Sufyan al-Thawri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, ya ce kuntu inda Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman, na kasance a wurin Rabi'a ibn Abi Abdurrahman wanda ake kira Rabi'atul Ra'ayi, malamin Imam Malik ne, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai ne. Fa sa'alahu rajulun, sai wani mutum ya tambaye shi, ar-rahmanu 'ala al-arshi stawa, menene ma'anar wannan aya? Kaifa stawa, ya Allah daidaita? Sai ce al-istiwa'u ghayru majhul wal kayfu ghayru ma'qul wal iman bihi wajib was su'alu anhu bid'ah. Haka Rabi'a ya faɗa. Shi ya fara faɗin wannan magana kafin Imam Malik kuma ɗalibin sa ya ji daga wajen su shi ma ya maimaita ta. Amma asalin maganar ta Rabi'a ibn Abi Abdurrahman ce. Imam Al-Lalaka'i ya rawaito ta a cikin littafin sa Sharh I'tiqad Ahli Sunna wal Jama'a, da kuma al-Imam Al-Khallal a cikin littafin Sunna, littafin na aqida tare da sanadi daga da ruwayoyi da ake kawo. Magana ta uku daga Muqatil ibn Hayyan. Ka saurara, ba Muqatil ibn Sulaiman ba, dan Muqatil ibn Sulaiman ba a karɓan hadisin sa, amma Muqatil ibn Hayyan babba ne. Ya karɓo magana daga Dahhak. Dahhak ya faɗa cikin fassara ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Aka tambaye shi menene ma'anar wannan aya, sai ce huwa ala arshihi wa ilmuhu ma'ahum. Allah yana kan al'arshinsa, ilimin sa ne yake tare da bayi. A wata riwaya ce huwa fawqa al'arshi wa ilmuhu ma'ahum, yana kan al'arshi, ilimin sa ne yake tare da bayi. A wata riwaya ce huwa fawqa al'arshi wa ilmuhu ma'ahum aina ma kanu, yana kan al'arshi, ilimin sa na tare da bayi duk inda suke. Wannan Ibn Abdul Barr ya rawaito wannan magana a cikin littafin sa Al-Jami' in ba manta ba, da Imam Al-Lalaka'i da Imam Ibn Battah, dukkan su da sanadi wanda yake jayyid kamar yadda Imam Az-Zahabi ya faɗa.
Idan ku sun ce sanadin jayyid, karɓaɓɓe kenan. Walil qabul yutliquna jayyida wa salih as-sabita wal mujawwada wa hadhihi bayna as-sahih wal hasan. Yadda Imam Suyuti ya faɗa, in suna son karɓan hadisi sai su ce isnaduhu jayyid, ya zama karɓaɓɓe kenan, ko sahihi ko kuma hasan. To wannan tabi'ai kenan, ba su kenan ba. Wallahi inda na so in rawaito mana maganganun tabi'ai daga nan sai magariba ta yi mun kare ba. Amma ga guda uku sun wakilci sauran, irin yadda sahabbai uku suka wakilci sauran, sai sauran malamai. Akwai Alhakim ibn Abdullah al-Balkhi, ya ce na tambayi Abu Hanifa, ina jin an yi da shi malami ne, yana cikin tabi'ai dan ya ga sahabbai guda ɗaya ko biyu kamar yadda aka yi saɓani. Na tambayi Abu Hanifa me ya hukuncin mutumin da ya ce ni ban san ba inda Allah yake, ko a sama ko a ƙasa, ni ban sani ba. Sai Imam Abu Hanifa ya ce kad kafara, in ka san inda Allah yake ba kafarta. Li'anna Allah yaqulu ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, dan Allah ya ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, ya faɗi inda yake. Idan wani ce ni ban san inda yake bai, sai ya kafarta. Abu Hanifa ya ce wa arshuhu fawqa samawatihi, al-arshin sa kuma yana kan sammansa. Fa qultu, sai na sake cewa da shi, innahu yaqulu aqulu ala al-arshi istawa walakin la yadri al-arshu fi samai am fil ardi. Yace na yadda ar-rahmanu ala al-arshi istawa, yana kan al-arshi, amma maganar ita ce ban san bayan da al-arshi yake, ko a sama ko a ƙasa. Idan ya ce da kai haka ba, me hukuncin sa? Yace idza ankara annahu fi samai faqad kafara. In yayi inkarin al-arshi na sama to ya kafir. Haka Abu Hanifa ya faɗa. Ka duba cikin Mukhtasarul Ulu na Imam Az-Zahabi. Ibn Jurayj ɗaya daga cikin manya ne a magabata, ya ce kana arshuhu alal ma'i qabla an yakhluqa al-khalqa, al-arshin sa yana sama saman, wato al-arshin sa yana saman ruwa tun kafin halittan halittu. Duba cikin Mukhtasarul Ulu na Imam Az-Zahabi. Daga nan sai Al-Auza'i, babban malamin ƙasar Sham, ya mutu a shekara ta 157, ya ce kunna wa tabi'una mutawafiruna, mun kasance mu da sauran tabi'ai da yawa da muke tare da juna, naqulu, muna cewa a cikin aqidar mu, inna Allah azza wa jalla fawqa arshi, Allah yana kan al'arshin sa, wa nu'minu bima waradat bihi sunnatu min sifatihi, mun imani da duk abin da sunna ta zo da shi na sifofin Allah. Duba cikin Baihaqi a cikin al-asma' wa sifat da sanadi sahihi. Muqatil ibn Hayyan ya ce balagana fi qawlihi ta'ala huwa al-awwal wal akhir, ya ce labarin da ya zo mana game da fassarar wannan aya, huwa al-awwal qabla kulli shay wal akhir ba'da kulli shay wal zahiru fawqa kulli shay wal batin, wajen fassarar batin din shi ya shafe mu, aqrabu min kulli shay, yana kusa da komai, wa inna ma qurbuhu bi ilmihi, ya ce amma kusancin sa ba da zatin sa ba ne, da ilimin sa ne, wa huwa fawqa arshihi, shi kan yana saman al'arshin sa. An tambaye Sufyan al-Thawri, ya mutu a shekara ta 161 bayan hijira, dangane da faɗin Allah ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuke. Abin nufi yana nan nan masallacin? Abin nufi yanzu haka yana can gamman house inda malam Sheikh Abdul ke karatu? Abin nufi yanzu yana kasuwa, yana tasha, yana gidan su ne inda yan duniya suke? Shi ake nufi yana tare da ko ina da zatin sa? Aka tambayi Muqatil ibn Sufyan al-Thawri, sai ya ce qala, sai ya ce abin da ake nufi ilmuhu, ilimin sa na ko ina, ba wai zatin sa nake ko ina. Imam al-Ajurri a cikin littafin ash-Shari'a ya rawaito. Al-Imam Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, Imam Dar al-Hijra, ya abal jawaba wasailuna nawakisun. Ya abal jawab, Imam Malik ne ibn Anas yake cewa Allahu fis sama'i wa ilmuhu fi kulli makanin, wato Allah madaukakin sarki yana sama, ilimin sa kuma yana ko ina, la yakhlu minhu shay, babu inda babu ilimin Allah, babu inda babu ilimin Allah. Wannan magana Imam al-Ajurri ya rawaito da Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Jami'. A kai Imam abin nan, Imam Abdullah ibn Imam Ahmad su suka rawaito da sanadi wanda yake sahihi. Sannan Imam Malik ya sake cewa kullama ja'ana rajulun min rajulin tarakna ma nazala bihi Jibril ala Muhammadin li jadlihi, dukkan wani mutum da zo mana, kullama ja'ana rajulun ajdala min rajul tarakna ma nazala bihi Jibril, duk lokacin da wani mutum mai musu kawai ya zo dan ya bayyana da musu, sai mu ƙyale abin da Allah ya faɗa, mu ƙyale abin da manzon Allah ya faɗa, kawai mu biye masa dan musun sa. Yace muna nan akan abin da ayoyi suka faɗa, Allah na sama. Ibn Abdul Barr ya rawaito wannan magana a cikin Al-Jami', Jami' Bayan al-Ilm wa Fadlihi. Magana ta ƙarshe wadda da ita zan ciki, Shamsuddin Az-Zahabi cikin littafin Mukhtasar al-Ulu, Bakiyatu Salaf kenan al-Awail. Shamsuddin Az-Zahabi suka ce mai aikin da ya fi na kwamfuta kenan, shi da al-Imam al-Mizzi da Ibn Hajar al-Asqalani aka ce annasu iyalun alaihim ba'dahum fi ilmi hadisi. Duk wani wanda ya biyo bayan sa ilimin hadisi sai dai ya kwankwada daga mabubbugar da suka ɗauko, dole sai ya koma littafin su. Mai hadisi baya zama mai hadisi in baya da littafin Zahabi ko na Ibn Hajar ko kuma na al-Imam al-Mizzi. Malami baya bunƙasa sai a cikin library din sa akwai littattafan waɗannan. Yace maqalatu salaf wa a'immatu sunna Yace maganar ma'abuta sunna wa sahaba, ya ce da sahabbai, wallah wa rasuluhu, kai maganar Allah da manzansa, wa mu'minin da mu'minin duk inda suke, anna Allah azza wa jalla fi samai, Allah yana sama, wa anna Allah fawqa al-arsh, Allah yana kan al'arshinsa, wa anna Allah fawqa samawatihi, Allah yana saman sammarsa, wa annahu yanzilu ila sama'id dunya, kuma yana saukowa a saman duniya idan ɗaya bisa uku na dare ya rage. Wa hujjatuhum ala zalika, hujjatu game da wannan, an-nusus wal athar, su ne nasosi na Qur'ani da hadisi da maganganun sahabbai da tabi'ai. Wa maqalatul jahmiyya, ya ce amma mabiya Jahm ibn Safwan su maganar su anna Allah Tabaraka wa ta'ala fi jami'il amkina, Allah yana ko ina, ita ce maganar su. Ta'ala Allah an qawlihim, ya ce Allah ya fi girman maganar su. Bal huwa ma'ana aina ma kunna bi ilmi, Allah yana tare da mu duk inda muke da ilimin sa ba da zatin sa ba. Sai ya ce maqalatul mutaakhir lil mutakallimin, amma maganar yan ƙarshe cikin ilmul kalam, anna Allah ta'ala laysa fi sama, suka ce Allah baya sama, wala ala al-ardi, baya kan al-ardi, wala ala samawati, baya kan sammai, wala fil ardi, baya cikin kasa, wala dakhil alam, baya cikin duniya, wala kharij alam, baya wajen duniya, wala huwa ba'inun an khalqihi, baya raba da bayinsa, wala muttasilin bihim, baya hadar su. Kaga nan sun kore Allah ne babu. Tauhidin nan da yake kawo Allah baya sama, baya kasa, baya baya, baya hagu, baya ciki, baya waje, baya waje, baya sama, baya kaza, ba ma'ana babu. Shine Ibn Taymiyya ya ce da za a kira wani mutum a ce siffanta mana babu, idan ya faɗi wannan magana to ya ci ba hamayya. To yan uwa, na faɗi wannan da ita ce aya ta ƙarshe da ta yi magana, ba wai kawai dan san in mayar da martani ba, a dan saboda haƙƙi ne na ilimi ka faɗa. Yanzu abin da na faɗa, na faɗi littafin da nake duk na faɗi littafin, kuma littafin suna nan. Kaga a nan.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora.